Hikimar da ta sa Allah ta'ala ya sifaita sahabbai da masu ibada cikin Attaura, ya sifaita su da sha'anin kasuwanci da noma a cikin Linjila.
Haka. Gaskiya ne. Ko za a tuna mana yanzu mana?
Saboda me? Ai zan maimaita.
Mm.
In ka kalli Yahud, gabaki ɗayan rayuwarsu duniya ce, ibada bata sha musu kai ba. Saboda haka sai Allah ya ce ku yi koyi da sahabban Muhammadu tun ba halicci kakannin sahabban Muhammadu ba, saboda su tarahum ruk'an sujjada ne yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana.
Mm. Mm.
Amma da ya zo wurin Kiristoci, su Kiristoci daman da ɗaya an san su da ibada, su har wuce gona da iri suke.
Gaskiya ne. Mm.
Mutum na kwana 40 ko abinci baya ci, ibada kawai yake.
Mm.
To wannan sai yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sifaita maganan kasuwanci da noma da kiwo da sauransu don a fahimci su sahabban Annabi sun haɗa biyu.
Mm. Allahu akbar.
Kaga can sun haɗa ƙin maƙiyan Allah da son masoyan Allah, nan kuma sun haɗa ibadar Allah da neman duniya.
Da kuma son junansu. Gaskiya ne. Allahu akbar.
Kowanne ba sa sakaci da shi.
Gaskiya ne.